Matsa giwa matsa, kura matsa giwa matsa. Yarima, yarima, ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, yarima, kai. Kura matsa ga zaki nan cikin gari yarima. Yarima, yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Allah ya taimaki mai girma Ciroma, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai Larai.
Na'am ranka ya daɗe.
Larai, ke ce kika koma haka?
Ranka ya daɗe, al'amarin ɗan maji ne duk imai da ni haka.
Kamar yaya an dawo kuma ba abubuwa sun sassaitu ba yanzu hankali ya kwanta.
Ranka ya daɗe, ai bana tare da shi ne.
Ban gane ba.
Bana gidan tun sanda kuka yi wannan tafiyar, ai ba ma tare.
Shika ki yayi?
Bai sake ni ba ranka ya daɗe, ba zan iya zama ba ne ba. Zan yi rayuwa babu miji ne?
To ita rayuwa ba haka ake haƙuri da ita ba Larai, ni ma haka muka tafi muka bar gwaggon baba.
To ai mun yi haƙurin ranka ya daɗe.
Kuma muka dawo da abubuwa irin waɗannan. Larai, me na buƙatar a ce ba za a zauna ba?
Ranka ya daɗe, ai na yi haƙuri, na yi haƙuri sosai, haƙurin nawa ne baya haƙuri dai baya ƙarewa, amma dai ni nawa gaskiya ya kusa ƙarewa ne gaskiya.
Mun kasa gano wani irin haƙuri ake magana Larai, ba mun fahimta ba. Eh?
Ranka ya daɗe, ya tafi babu abinci.
Eh.
Ba na ganin shi. Ko zancen shi ma ni ba na ji. Kwata-kwata. To zan zauna a haka ne a cikin gida ni kaɗai? Wa zai ban? Sai fa in na shiga cikin gida. Sannan nake zuwa gurin mai girma Mazugal. Ta ɗan tattaro abin da za ta tattaro ta bani, na tafi na ci. To in ya ƙare ranka ya daɗe zan ƙara dawowa ne? In ce ƙara bani? Da fa karime karime nake samu in samu in ci abinci fa.
Sai dai ya dawo ba ku je kun ɗan daidaita kanku ba ne?
Bai zo ba.
Eh?
Bai zo ba ranka ya daɗe, ni kuma zan je in neme shi ne? Ya tafi ya banni a gida. Ai zaka zo ko akuya ka ɗaure ka tafi ka batta. Zaka ɗan zagaya yayin da ka dawo ka ɗan duba ta ka gani ta cinye dusar ko bata cinye ba, balantana mutum ya ajiye ya san bai ban mun komai ba ranka ya daɗe. Ba abin da ya bari.
Yanzu
Ni tafiyar tashi ma fa kawai katsam na ji sai da ita fi tukunna.
Eh, wannan wani yanayi ne taso mana wanda ba yadda za mu yi, muka tafi rangadi domin a nemo masarautar da mutunci. Yanzu tun da ya dawo ba a shigo an zo gidan naku ba?
Ba a shigo ba gaskiya, bai shigo ba ranka ya daɗe, ban sa sha ido na ba. Kuma ba zan iya komawa ba gaskiya. Ni kawai a raba auren nan ba fa na so, na gaji.
Larai, shi
Abin da dai aka bari shi za a koma, yanda ya dawo na san za ku ƙara komawa.
Saurara mana.
Allah ya wuci zuciyarka.
Shika ba shi da daɗi. Ko ba haka ba ne ba?
Haka ne ranka ya daɗe.
Ita rayuwa haƙuri ake a zauna a ga yadda al'amura za su tafi. Idan ana matsawa a shika nan ai da matsala. Amma Larai ba za mu hana ku ba idan kun matsa. Ku auren nan ba ƙaunarsa kuke ba, so kuke a raba.
Gaskiya.
In an raba me kuka sa a gaba?
Ranka ya daɗe, abin da na sa a gaba in sake wani sabon auren. Ni dai in rabu da shi, eh, in sake wani sabon auren.
Kin samu wani bazawarin ne?
A'a, ban samu ba dai, za a samu insha Allah, ai sai ya saka, ai ba a nemi aure cikin aure ba.
Ana matsayin hakimi kuma a rabu da shi Larai, an yi adalci haka kuwa?
Ranka ya daɗe, ko menene shi ma ai rabo.
Kuna daga cikin mutanen da kuka shigo kuka raɓi harkar sarautar nan.
Ya ai ni ƙwaran haƙura da sarautar in dai haka sarautar take ranka ya daɗe.
Mai
Ai haka sauran masarautan ba haka suke yi ba sauran masu sarautar. Sai shi?
Muna ciki gaskiya ne. Mu muna sanin martaba aure, muna riƙe iyalanmu yadda ya kamata.
To wanda ya san martaba aure ai ba zai tafi ya bar matarsa ba. Ba sanarwa, ya tafi babu abinci.
Ranki ya daɗe.
Hafsatu.
Wannan wani irin gida ne?
Me kika gani Hafsatu?
Ke kowa sai tsare ni yake sai na gaya mai daga ina muke. Ni na rasa ma inda zan sa kaina gimbiya.
Me kika ce musu kuma?
Gaskiya da matsala, wai ciya suke wai mu matan aure ne?
Cabɗe ta. Anya Hafsatu ba tattara za mu yi ba gidan nan ba.
Gaskiya ni tashin hankalin nan yayi min yawa. Ai ni ban ga hanyar fita ba. Wannan gida duk inda za mu fita kamar a cinye mu.
Ai gida yanzu muka fara zama gimbiya. Kawai dai mu ba a hankali.
Su dama Hafsa haka masarautarsu take, tambaye tambaye duk inda kika wuce sai an tambaye ki.
Ban baki labari ba yau kin ga tambaye tambaye aka tsatsare ni. Ko matan aure ne daga ina kuke? Na ce ke kina da ƴa ɗaya. Na ce ni ƴaƴana ma biyu. Kin ga abin a yau na shiga tashin hankali ki ga sai gumi nake ba.
Ai gwanda dai da kika gaya musu haka, gwanda mu tsaya a magana ɗaya.
Hada su hada tambaye ki.
To yanzu ke Hafsa, ita wannan matar da ta ce mu ce mu ƴan uwanta ne, kina ganin ba wata matsala kuwa?
Gimbiya ai ba wata matsala. Ai ina ga gimbiya idan muka haka shine za mu samu kariya a wannan gida.
To shikenan. Amma dai gaskiya mun shigo cikin wani saƙo.
Sosai kuwa gimbiya, don wallahi yau ni din na tsore. Kin ga tambaya na ce kina bayan gida.
To ni an ce akwai sarki, shi sarkin garin wai yana ina? Har yanzu ban ga wani sarki ba fa.
Gimbiya sai ka ce biki san tarihin masarautar birnin Dala ba ne ba.
Ya zan yi in sani Hafsatu? Kawai dai ina jin wata ran mai martaba yana faɗa, amma ban san komai ba.
Ai in gaya miki gimbiya, tun lokacin da sarki Okasha ya rasu har yanzu ba su naɗin wani sarkin ba. Gimbiya rigingimu kawai suke kala da kala a cikin gidan nan gimbiya. Wai ke gimbiya biki fahimta ba kwata-kwata?
To ni Hafsatu ya zan yi in fahimta? Eh?
Abin da nake so da ke, mu zama baki ɗaya, duk wanda ya tambaye ki abin da na faɗa shi za ki faɗa gimbiya.
To ai dama wanda mu yi baki ɗaya, kada ki faɗa ni ma na faɗi da daban a zo asirin mu ya tono.
Ai shi sa gimbiya ɗazu na ce masa kina da ƴa ɗaya, ni ma ina da ƴaƴa biyu.
A to shi
Kake zo ki je su tambaye ki ki kasa faɗa abu.
To yanzu kenan Hafsatu mu zauna a matsayin ƴar uwar wannan matan kenan?
Eh haka za a yi gimbiya sosai ma.
To ai shi kenan.
Shine mafitar mu sosai. Ta ce wai mu je madafa mu karɓa abinci gimbiya.
To shi kenan
Tafi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, dama malam mai lillahi ya ce wannan addu'o'in in dai an yi masa, in Allah ya yarda waraka ta zo. Yarima, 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 Yarima.
Na'am.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Na'am.
Yarima.
Na'am.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sannu, sannu, sannu Yarima.
Yawwa.
Sannu Yarima.
Yawwa.
Allah ya ƙara baka lafiya.
Yawwa.
Allah ya ƙara baka lafiya.
Yawwa.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Lalle malam mai lillahi, alhamdulillah, addu'a ta karɓu. Lalle roƙon Allah ba ƙarya ba. Allah mun gode maka. Shi yasa duk mutumin da ya kama Allah to wallahi duk matsalolinsa sai ya ga waraka a cikinsu. Duk mutumin da ya kama Allah ya riƙe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi riƙo da addinin musulunci shine babban nasararsa da ribarsa a rayuwa. Shi yasa wannan abin ya sa muka gagari wa'yancan mutanen. Sun gama kulle-kullensu.
Gafaran ku dai.
Gafaran ku, salamu alaikum.
Gafaran ku dai ranka ya daɗe.
Ah, ka gama ashe ranka daɗe. Allah ya taimake ka.
Allah ya ƙara
Allah ya ƙara girma. Ya mai jikin? Ai lamari ne. A sai inda lahi ne da Hassan.
Muka ce bari mu ɗan kewayo mu gaishe da Yarima.
Yanayin jikin.
Ga yanayin jikin. Allah ya taimake ka.
Shine A mu kuma ranka
Da kaina.
Ai yanda dai muke da Yarima dama.
Zuwa kuka ku ƙara sashi?
A ina
wane to
Zuwa kuka ku ƙara sashi?
Wane mutum?
Wato ranka daɗe abin Yarima yana ranmu.
Sosai.
Duk motsin mu a rayuwa da Yarima.
Insha Allah kar ka sake min magana, kar ka ƙare min magana Yarima yana ranka.
Har mafarkinsa muke.
Allah ya taimake ka.
Idan akwai maƙiyin Yarima na farko a birnin da alakai zan fara sawa.
Inna lillahi bana ciki.
Ba ma kai ba, ko mutawalla ne shi ma yana ciki.
Allah ya taimake ka.
To da ka daina ƙare min magana cewa wani masoyi ne kai ko menene menene menene.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Hassan ya aka ina ƙoƙarin in raba ka da mutumin nan kana ƙoƙarin ƙara manne masa.
Allah ya taimake ka. Ai ranka ya daɗe, ka san fa abubuwan nan inda Allahi ba laifinsa ba ne ba. Musa ma aka yi. Musamman ma ɓangaren mai girma ya ciro ma.
Za ka yi kenan.
A'a ba haka nake nufi ba ranka ya daɗe, Allah ya ƙara lafiya. Ranka ya daɗe, ai Yarima ne ya aiko ya ce mu zo mu raka shi walimar ciro ma. Ko ba haka ba ne inda Allahi?
Haka yake, wannan shine abin da ya faru.
To abin da ni abin da yake bani mamaki. Wai yaushe mu lalacewan mu da shugabancin mu da kuma ana kallon mu ba mu isa ba a shirya taro A birnin Dala wai na wani shirye wani abu mu ba tare da mun sani ba.
Allah ya ƙara lafiya. Mu kaga gayyatan mu akai, kuma ranka ya daɗe, kaga tunda kuka yi mana faɗa a wasan dandali da akai a baya, kuka ce mu daina shirya irin wannan wasan, ai ba a ƙara ba ko Yarima?
Mutumin da yake fama da kansa shi zaka tambaya shaida?
Ranka ya daɗe, ai mun ji ya fara nishi, alamun lafiya ta samu.
Sai kuma ka nemi ka ƙara sashi.
Allah ya ƙara lafiya inda
Kai shiru Hassan, kai shiru Hassan, ranka ya daɗe, ranka ya
Kun ga abin da nake so da ku da wannan magana da zamu yi da ku, kar wani ya ƙara magana da Yarima in muna magana da ku.
To shikenan.
Kuma bari in shaida muku wani abu guda ɗaya, daga rana irin ta abin da ya faru zuwa yau, na haramta garaya da wani kiɗan kukuma da wani walin kalankuwa a masarautar birnin Dala.
Allah ya ƙara lafiya.
Babu wani shakki da ya isa ya zo ya ƙare mana abin da ya ƙare yi a baya.
Shikenan, dandali ta watse.
Gaskiya dai inda layi.
Me kace?
A'a, ranka ya daɗe, cewa muka Allah ya ƙara maka ɗaukaka.
Allah ya ƙara lafiya.
Kun dai ji na faɗa muku.
Mun ji.
Duk waɗannan abubuwan da na lissafa an haramta su daga yau.
A ranka daɗe, yanzu har ranar naɗi da ranar biki duka.
Inda layi ƙani ya kana ce ana magana kana ƙara zuwa wa mutane wata magana wannan.
To Allah ƙara Allah ya ƙara girma. Allah ya ƙara.
Kun da ji abin da na faɗa muku.
Mun ji.
Mun ji.
Yanzu me kuka zo yi?
Za mu duba shi ne kawai sai mu To mu tafi, amma Yarima, Allah ya
Ku kama hanya ku fita. Kama hanya.
Allah ƙara lafiya,
sauke Yarima. Allah ƙara lafiya Yarima.
Ban gaya muku kar ku yi magana da shi ba.
Ƙara lafiya.
Banza mutanen wofi. Ku buɗe hanya ku fita.
Allah ƙara lafiya Yarima.
Mutanen banza, mutanen wofi. Sanni Yarima.
Yawa.
Ka koma ka ci gaba da lazumi har bacci ya ɗauke ka, zan dawo in Allah ya da zuwa gishin magariba.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Diyafa Furnitures, ku zo mu je na mu samu a kayan ɗaki kicin a yau.
Diyafa Kitchen and Furnitures.
Sabuwar duniyar kayan kicin da furnitures.
Masu kayatarwa, kyau da tsari.
Iyaye mata da amare, ga gurin fitar kunyar kayan kicin da kayan ɗaki.
Ku zaɓa ku darje irin kalar da kuke da buƙata.
A katafaren kantin Diyafa Kitchen and Furnitures.
Muna da gidaje na alfarma, 'yan Turkish, food flags da consoles.
da shop glass, Kyawawan jakunkunan mata da takalma.
Zankada zankaɗan abaya na ƙasashen Larabawa haɗi da TV stand.
Da kayan yara 'yan makaranta.
Maza ku hanzarta domin sayan naku.
Ƙarin bayani.
Muna Kabuga, Jambulo, Suraj Royal Complex.
Ƙofa ta farko. Kusa da Haman Store.
Ko a kira Manajan Director
Hajiya Hadiza Ibrahim.
Diyafa Kitchen and Furnitures.
Ko lambar waya.
07036283258 ko 08033589445.
Diyafa Furnitures, ku zo mu je namu mu samu.
Yariman Dala. Yariman Dala.
To zo mu tafi Gimbiya.
Kai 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 kai, su wane nan?
Mu ne, mu ne.
Barka da rana.
Barka da rana, barka.
Barka dai. Su waye ku? Na gan ku raɓaɓe raɓaɓe kuna tafiya, ina za ku je?
Baƙi ne.
Baƙi ne.
Ko ku ne baƙin da na ji labarin kun zo masarautar?
Mu ne, mu ne, mu ne.
To ina za ku je haka na ga kun yo nan haka?
Wallahi cewa aka yi mu je madafa mu karɓa abinci.
Waye ba ku izini ku je madafa ku karɓa abinci?
Wannan ɗin mai sa baƙin gwado.
Ah, mai waje.
Ita ce, ita ce, ita ce.
Dama ta shaida min cewar ku ƴan uwanta ne. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne su ƙwarai da gaske.
Mu ƴan uwanta ne.
To ke wannan na ganki mai zubin sai a hankali, ya sunanki?
Hafsatu.
Ke kuma fa?
Hafsatu, gaya mata Hafsatu.
Gimbiya, sunanta Gimbiya.
Gimbiya ina? Na ga zubin ta ba ta yi kama da gimbiyoyin ba. Kawai a ɗauki wani suna Gimbiya a sa mata? Eh?
Ai suna ta ci.
Suna ta ci? Sunan wa ta ci? Wai ku daga ina ma kuka zo? Ni na rasa gane ma daga inda kuka zo.
Daga ƙasar Kabuga muke.
Daga ƙasar Kabuga, to me ya kaku cikin gidan nan?
Zuwa muka yi magai da gwaggo.
Me waje kenan ita ce gwaggon kuka zo gaisarwa.
Ita muka zo gaisarwa.
To amma kuma aka ce batan kai ku kai. Me gaskiyar labarin?
Ai ranki ya daɗe, garin zuwa garin nan ne muka samu ɗimaucewa muka ɓata.
Oh, to na ji na gane. To oh, yanzu me kuke so a cikin gidan nan? Na ji wani labari ne da ban gane kansa ba, ban gane bayansa ba. Na cewar ita wacce kuka zo gurin ta gaishe ta tana so ta haɗa ku aure da Yarima.
Ba mu san komai ba gaskiya.
Gaskiya ba haka ba ne ba.
Gaskiya ba haka ba ne wannan magana ranki ya daɗe.
To.
Ni dama aure na ne ya mutu, shine aka ce in taho gurin gwaggo in zauna, to kan na to ita ma sai gashi ta taho auren ta ita ma ya mutu.
A garin yaya aure a lokaci ɗaya auren mutum biyu ya mutu? Me kuka aikata ko kuwa?
Ni ranki ya daɗe doka na yake, ita kuma babu abinci.
A wannan zance gaskiya da lauje cikin naɗi. Wannan al'amari ba mai yiwuwa ba ne, ko maƙarƙashiya take so ta yi cewar tana so a haɗa Yarima da ku aure, ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk nan ba wacce ta cancanci Yarima ya aure ta, domin wannan maganan ma ta auren Yarima ba ku a cikinta. Kar in ji kar in gani kuma. Don haka abin da nake so da ku, ba ku ba zuwa sashin Yarima. Kar wata ta ɗauki ƙafa ta ce za ta je sashinsa.
Insha Allah za a kiyaye.
Ai mu ma ba mu san ma inda Yariman yake ba ma, ba mu san shi ba ma.
Eh, ba ku san shi ba, amma kuma ba za ku taɓa saninsa ba. Haka za ku tattara ku koma inda kuka fito.
To shikenan.
Ku je ku karɓi abincin alaba da sa'a.
To mun gode ranki ya daɗe.
Mun gode ranki.
Oh, ni yan nan bai waje daman abin da take so ta ƙulla kenan. A'a, to da sake wannan abin ba zai taɓa faruwa ba. Ya za a yi wa'annan ƙarmasawan wa'annan matan ta ce za ta haɗa aure da su da Yarima? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Lai sawaƙe, kwaɗayi mabuɗin wahala.
Ranka ya daɗe, wannan wani irin aure ne? Ai rabuwar shi tafi a'ala.
To ku yanzu idan kun fita daga auren, wani ɗan kasuwan za a aura ko wani mutum can daban? Bai kamata a ce kuna harkar sarauta kuma ku ba harkar sarauta ba ko?
To ranka ya daɗe, duk wanda Allah ya kawo dai karɓarsa za mu yi hannu biyu. Mai addu'a dai da fatan alkhairi da fatan dai ba zai muna abin da wannan bawa na Allah ya yi min ba.
To Larai, ta yaya za ku nemi shika wannan?
In an gaya mai yaƙi ranka ya daɗe, kawai a buga shi ƙara.
Kwa je kotu akan magana irin wannan ba a zubar da mutunci ba.
Duk wanda na je na faɗawa abin da ɗan maje ya yi, sai ya jajanta min, sai kuma ya kalli ragon azancinsa da ya yi na tafiya ya banni. Babu abinci, ba ci ba sha.
Larai, shi duk lokacin da mutum ya yanke ƙauna kuma ya ɗauko gaɓa ta wani abu da ya ga shi zai masa tasiri, to ba ma cikin gaggawar da za mu ce mutum kar yi, ma ba mu sani ba Larai, don Allah ya yi samu matsala dai da ba a so ya tsinke, to muna nema Larai.
Ban gane ina ka dosa ba ranka ya daɗe. Allah ya wuci zuciyarka, ban san me kake nufi ba.
To. Kun ce ba kwa son zama.
Gaskiya.
To in kun tafi da kulaƙanta ko a samu wata matsala ko wani abu na daban, Larai, sai in saki a ko ta biyu ne, ko?
A bari dai ranka ya daɗe in ga wannan hular matawa a hannuna. In na ganta tukunna.
Eh, ba mu ƙi ba. Shi ne muka ce to in an samu abun, to kuma muna cikin manema. Eh, ko ba haka ba ne ba Larai?
Ranka ya daɗe, har ka sa na ji kunya.
A to harka aure kuma akwai kunya a cikinta ne Larai?
A ranka ya daɗe, ka a dai bari a ga.
Oh, mata kunya a ciki. To ai kin ce ba za ki zauna ba.
Gaskiya ba zan zauna.
To mu sai mu taimake ku sai mu zauna da ku ko? Larai, ana to me a ciki? Ma dan majan nan dan uwanmu ne. Kuma gashi da bakin ki ma kin shaidi cewa kin yarda da ƙoƙari na na riƙe aure, ko ba haka ba ne ba? Eh?
Ranka ya daɗe dai a dai bar kaza cikin gashinta kawai.
Ba buƙatar ta mu kenan.
A ɗan bani lokaci ranka ya daɗe. Ka san ranka ya daɗe babu kyau neman aure a cikin aure, kaga da aure na auren bai rabu ba, idan ya rabu to a san yadda za a yi.
To ai kin ce kin yanke shawara ne a zuciyarki ko?
Eh.
Mu ma ba cewa muka yi nema a cikin nema ba, a'a, idan abin ya yi tasirin an raba, to Lare muna buƙata. Irin ku manyan mata masu tawaru'u ga addini, Larai, duk wani mutunci da daraja kun same shi, 'ya'yan arziki irin albarka, ai za a so a haɗa zuri'a da ku, ko ba komai kuma maimakon dai abu a ce an fita daga cikin masarautar nan an je an auro wani, mu sai mu saya da ku ko?
To ranka ya daɗe ma banda abinka ga dillaliya kuma?
A'a,
A aini kuma ba a yi haka da ni ba. Gaskiya ranka ya daɗe ba a yi haka ba.
Shi wannan zance na dillaliya ki batta.
Wani in batta ranka ya daɗe, ga dillaliya na hadda yaran ku dai da wannan dai ake wannan.
Allah, duk wannan zancen banza ne, zancen wofi da Allah ki bar wannan zance, ki daina yin salarai da Allah ba shi da amfani. Wannan wani abu ne namu na daban, wani abu ne kuma wannan kake na taimakon al'umma. Wannan aure muke so mu na raya sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama.
Malarai na san na ɗan faɗa miki a cikin zuciyarki, ko ba haka bane ba? Kunya ce dai ta matan dai zamani dai, ko za ku dinga abubuwa. Ko kuma wanda ya zo da aure kuna cikinsa. Kai auren nan ka fara daga biyu ko kai uku ko kai huɗu. To bare ga mu za mu zama sarakai ma har da gwargwara. Ba mu sake a cikin lissafin matan ba. Za mu yi ƙoƙarin mu gaida za a raba auren.
To ranka ya daɗe, a ƙoƙarta min a taimaka min.
Ba damuwa.
Ba zan iya zama da ɗan maje ba gaskiya ranka ya
Allah mun ce in mun raba za a shigo mana.
Bari a raba ɗin ranka ya daɗe dai tukunna.
Yariman Dala. Yariman Dala. Yariman Dala. Yariman Dala.
Ya za ka samu mun ta soyayyar.
Yariman Dala.
Ya talakawa na. Amma ban da ni.
Yariman Dala.
Muna so mu kashe Yarima. Muna so mu kashe Yarima.
La ya mutu fi hawa la ya haya. Yariman Dala.
Har abada in dai a wannan tsarin kake ba za ka gaji sarautar nan ba.
Yariman Dala.
Ta zage na.
Marita, wallahi ka marita.
Wanda ya ce da ke na a cikin gidana.
Yariman Dala.
Asali shi Yarima mahaifar tasa ba na baki yadda aka ba. To tunda ta dawo garin nan.
Yariman Dala.
A garin na sai ce dillali ya Allah farin jini na alhamdulillah.
Bakin jini dai kai.
Da bakin jini ne ka shigo min gida.
Yariman Dala.
Sufi Ibrahim wa Musa.
Babba aya ce wannan, sai an yi alwala zan fassara ta. Yariman Dala. Ƙarshen waje ƙofa iyakar mai gari kayansa. Yariman Dala. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Muna yabawa da kulawa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi ikon Allah ne a cikin gida.